An samu ambaliyar ruwa a Lagos, amma abin da ya ba da mamaki ya tada hankali shine ba a samu jaje ba ko nuna jimami daga shugaban ƙasa. Ko a handle nashi na Facebook bai rubuta condolence na jimami cewa lalle wayannan mutanen sun samu asara dalilin ambaliyar ruwa da ya faru da su a Lagos. Kuma inda ya fito kenan, shugaban ƙasa ya fito daga Lagos. Kuma wannan ambaliyar ruwan ya rusa musu gidaje, ya ibe musu motoci, ya ibe musu dukiyoyinsu. Suna buƙatan shugaba ya zo ya nuna musu, ya zo ya nuna yana tare da su, ya nuna empathy nashi na cewa lalle abin da ya faru da ku kamar ina ji a jikina kamar ni ne ya faru da ni. Because dole idan masifa, tashin hankali ya faru da mutum, zaka zo ka yi mishi jaje, a'a an mishi mutuwa ne, a'a bai da lafiya ne, zaka ka nuna masa jimami, ka nuna cewa kana tare da shi, ka yi grieving da shi. Yana cikin baƙin ciki, ka nuna kai ma baƙin cikinka, saboda ya gane cewa lalle a lokacin da yake cikin, lokacin da ya kasa, lokacin da yake cikin tashin hankali, kai ma kana tare da shi, saboda ka kwantar mishi da hankali, ka ibe mishi kewa. To amma abun mamaki ba a samu daga shugaban ƙasar Najeriya ba. Amma abun mamaki shine Ghana su ma shekaran jiya an samu ambaliyar ruwa a Ghana wanda ya sanadiyan kashe mutane uku, kuma gidaje ya rushe. Shugaban ƙasa da kansa ya ɗauki Navy helicopter ya zaga inda wannan ambaliyan ya faru, yana zagawa yana dubawa, kuma ya analyzing ya gane mene matsala. Matsalan ya ce an yi gidaje ne a hanyar ruwa, don haka dole za a gyara wannan matsalan. To shi tambaya a nan shine, shugaban ƙasar Najeriya ya yi haka? Because in an ce maka shugaba, kai baban kowa da kowa ne. Duk lokacin da tashin hankali da masifa ya faru da ɗan ƙasa, ya kamata na farko za ka rubuta ka nuna cewa lalle ka yi wannan abun da ya faru da shi, kana masa jimami, kana taya sa baƙin ciki. Sannan kuma inda hali ka zo ka gan shi, ka taimake shi, ka mishi magana mai daɗi. Abin da ya kamata ya faru kenan. Amma abin mamaki shine ba a samu daga shugaban ƙasarmu ba. Shin tambaya a nan shine, anya Najeriya muna da shugabanci kuwa? Anya muna da shugabanci? Because shugabanci, wannan shine shugabanci, yana ɗaya daga cikin qualities na shugaba, shine abin da ya faru da kai. Wannan fa daga yankinsa ne, daga state da ya fito. Yau tun jiya nake dubawa ko zan ga condolence cewa ya rubuta na jimami, ya yi rubutu, amma bai rubuta ba. Abin da na gani shine a pejin Atiku Abubakar. Atiku Abubakar ne ya nuna jimaminsa, ya ce yana tare da su, ya nuna ji empathy nashi, Atiku Abubakar ya nuna. Amma ba wani ɗan takarar shugaban ƙasa da ya nuna. Ba wai ina siyasa ba ne, a'a, dole ne at least za a samu wani ya nuna cewa ya damu da wannan. Ban sani ba don ban duba pejin Peter Obi, ban sani ba ko ya duba. Ma abu ba wannan ma shine ya ƙara bani mamaki ba. Sati 2 da ya wuce ko sati 3 da ya wuce, an samu wani babban malami, sunan shi Malam Jalo Jalingo from Taraba State. Ya ce dalilin da ya sa mutanen arewacin Najeriya suke ƙin Bola Ahmed Tinubu, dalilin mutanen arewacin Najeriya da ya sa ba sa son Bola Ahmed Tinubu shine na farko suna nuna ɓangaranci da ƙabilanci da kuma duk hayaniya ne ya ce. Ya ce ya kira mutanen 'yan hayaniya, ya ce kuma mutane masu ɓangaranci ne da ƙabilanci. To tambayan da za mu yi shine, shin da malamai da mutanen arewacin Najeriya da suka ce 2014 da suka ce ba sa son Goodluck Ebele Jonathan, shin ba sa son shi ne a lokacin ba wai bai yi aiki ba ne, saboda ƙabilanci ne mutanen arewacin Najeriya, ko kuma saboda Boko Haram ne, insecurity ne mutanen arewacin Najeriya suka ce ba sa son shi? Hmm? Shin tambaya kuma da za mu ƙara yi shi ne, mutanen arewacin Najeriya ne kaɗai ba sa son Bola Ahmed Tinubu, ko kuma mutanen South East ba sa son Bola Ahmed Tinubu, mutanen South South ba sa son Bola Ahmed Tinubu, kai mutanen yankin sama ba sa son shi? Shin a 2023 ya ci Lagos, ya ci Osun State? Shin mutanensa ma, mutanen shi rashin son sa saboda me ne ba sa son shi? Za ka iya ba mu ansa? Saboda sun san mulkin shi a da ne, shi yasa suka ƙi zaɓensa ko me ne? Yes, sun san mulkin shi a da, mulkin shi ba daɗi. Duk wanda suka yi suke nan lokacin mulkinsa a Lagos sun ji ba daɗi, saboda mutum ne mai karɓan haraji, Haraji da yawa yake karɓa. An ce shi ya gina Lagos, kuma Lagos ne ya gina shi. Lagos ya gina shi. Ashe ba shi ne ya gina Lagos ba. So maganan gaskiya shine, ba komai na kawo mana batun ambaliyar ruwa a Lagos ɗin nan ba, shine maganan shine babu shugabanci a Najeriya. Yes, babu shugabanci a Najeriya. In akwai shugabanci a Najeriya, lalle ya kamata a ce in abu ya faru, za ka je gun mutanen farko, za ka je, duk abin da kake za ka ajiye shi a gefe. In wannan a Turai ne, na san cewa ya taɓa faruwa a America lokacin da Donald Trump ya je ya samu mutane, ya hau jirgi ma da shi aka je aka mutanen da ambaliya ruwa ya tafi da su, aka je aka ɗauko su, ya nuna jimamansu, aka tafi da su, aka yi mourning, aka yi national mourning na jimami, aka yi national jimami na abubuwan da ya faru da su. Amma babu wannan a Najeriya. A ce ku duba, zan saka muku video na Ghana, za ku ga cewa bambancin Najeriya da Ghana. Ku duba Najeriya, babu wanda ya zo, ko gwamnan state ɗin bai je ba, shugaban ƙasa bai je ba, sannan kuma bai yi rubuta a handle nashi ya show musu condolence ba. Ku duba shugaban ƙasan Ghana, shugaban ƙasan Ghana ya je Ghana, ya je inda ambaliyar ruwa ya faru, yana yawo, kun gan shi a jirgi yana yawo, yana tafiya, abubuwan da ya faru yana yawo a jirgi, yana nuna cewa lalle wayannan mutane na ne, abin da ya faru da su, you understand, ina tare da su, abin da ya faru da su ina cikin baƙin ciki, ina cikin tashin hankali, you understand, saboda abin da ya faru da su ya faru da ni. Dole ne in nuna a matsayin shugaba ka nuna wannan, amma babu daga shugabanmu. Allah ya sa mu dace. Amma sai ka ji wani malami yana cewa mutanen arewacin Najeriya suna yin Bola Ahmed Tinubu saboda suna nuna ɓangaranci, ƙabilanci, duk 'yan hayaniya ne. Wannan a ce wai daga bakin malami ya fito wannan magana ya fito. Allah ya sauke.